Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 8. Gwaggo da Ummatu duk suna a tsaitsaye suna tattaunawa. Wallahi aljanu ne da ita, gashi nan daga jiya zuwa yau duk ta kasa nutsuwa. Sakamakon turarar da nake mata, kin ga yanzu ta yi waje a gigice. Ummatu ce, to ai kuwa tunda dai an gano bakin zaren, sai a ci gaba da nema mata magani. Shigowarsu ya sanya duk suka kalli juna. Kale kai tsaye ɗakin ya nufa yana neman maganin. Gwaggo kamar ta sani ta ɗauka ta ba wa Ummatu ta ɓoye mata. Kawu Iro ya ce, Gwaggo, wannan wace irin rayuwa ce don Allah? Ya kike nema ki firgita yarinya kina cewa tana da aljanu, a ina suke? Gwaggo, na faɗa miki fa, ki daina yarda da surutan mutane akan yarinyar nan. Shi aure lokaci ne da shi, idan kuma lokacin ta yayi za ta yi auren, amma don Allah ki daina ɗora mata lalura. Yanzu ina amfanin abin da kika yi? Gwaggo, da sassafe kin banka ma yarinya hayaki a gida, kin firgita ta. Tunda ta ce ba ta so, ba sai ki ƙyale ta ba? Kai Ibrahim, ba fa zan yi asarar kuɗi na ba, dole sai na yi hayakin nan tunda ɗaki na ne. Kuma idan ba aljannin ne da ita ba, me ya sanya take guduwa? Mu da muke shakar hayakin, me yayi mana? Saboda haka ba zan fasa abin da ni niyya ba. Idan tana da inda za ta je kuma sai ta tafi. Kali ya fito daga ɗakin fuskarsa a murtuke, ce, Gwaggo, ina hayakin na ga irinsa? Kallonsa ce lokaci guda kuma ta fahimci abin da yake da akwai, ta ce, babu sauransa kenan, na sa a wuta. Kawu Ira ne ya ce, Gwaggo, jiya ma fa haka kika ce, sai gashi kuma yau da safe kin kuma kunnawa. Kuka ta fashe da shi ta ce, yanzu dai kun yi mini taron dangi kenan, kuna ƙoƙarin ƙaryata ni ko? Kawu Ira hankalinsa ya tashi ya dinga rarrashin ta, ce, O Ibrahim, ai yar ɗan uwanka ta fi ni a gurinka ko? Tun da gashi nan a kanta kana nema ka kore ni. Ya ce, a Gwaggo, wallahi ba haka bane ba. Ina ni ina koranki? Na yi laifi, ki yafe mini. Ba tare da ta ce komai ba ta shiga ɗakin ta, ta bar sa a tsaye. Kallon sa nai, naga duk hankalinsa ya tashi, na ce, kawu, ka kwantar da hankalinka, insha Allah zan ci gaba da haƙuri da halinta. Ya ce, yau Sa'ida, dama abin da nake so kenan na ji daga gurinki. Ki yi ta addu'a, kin ji ko? Komai mai wucewa ne. Cikin dauriya na ce, to kawu, na gode. Gurin ya nufa ya bar mu nan ni da Khalid a tsaye. Ya ce, anti Sa'ida, kada ki damu, duk inda ta ɓoye hayaƙin nan zan bincika a ɗakin. Na ce, Khalid, ƙyale ta, ɗakin ta ne fa, ta yi duk abin da take so da abinta. Eh, ɗaki na ne Sa'ida, idan kin yi zuciya kada ki sake shigowa. Tana daga cikin ɗakin take magana. Ya ce, Gwaggo, wace irin magana ce kuma wannan? Haba jarumi, ai dole raina ya ɓaci akan al'amarin nan. Ranar da na je karɓo maganin nan sai da na yi ni ban ci ba, ban kuma sha ba, salloli na ma sai dai haɗa su na yi, amma saboda wulaƙancin Sa'ida ta dinga ƙoƙarin watsa mini ƙasa a ido. Ya ce, to wai waye ya sa ki ne? Sai fa da na ce maki da ke kada ki je. Oke, to zan je har gidan ita uwalan da take jan ki yawon gurin masu maganin na gargaɗe ta akan haka. Ni idan kin mini baki ba zai kama ni ba, tunda dai ni ba Baba Ira bane ba. Kuka ta sa daga cikin ɗakin take faɗin, Kale, kada ka je ka ci mutuncin uwale, bata cancanci haka ba. Ya ɗaga labulen ɗakin da faɗin, to idan ba kya so na je gidan uwale, ɗauko min hayaƙin. Ta ce, shigo ka karɓa. Da sauri ya shiga ɗakin, nima na ji wani sanyi a cikin raina. Wani tsohon magani ta ɗauko masa a ƙarƙashin gadonta a ɗaure a wata tsohuwar leda, ta miƙa masa da faɗin, gashi nan, wannan jaraba ta ishe ni haka nan. Karɓa ya ba tare ma da ya tanka mata ba ya fito daga ɗakin. Yana fitowa ya ce, ki kwantar da hankalinki, ga maganin nan a hannuna, zan fita da shi na zubar. Hannunsa na kalla, a take na gane ba maganin bane ba, domin wancan a kulle yake a baƙar leda, wannan kuwa ledarsa yaluwa ce. Girgiza kaina kawai ne na wuce na bar shi a gurin. Ɗakin na shiga na same ta tana murɗa rediyon ta. Ta ɗago kanta ta kalle ni, ta ɗauke kai kuma tana ci gaba da abin da take yi. Gurin da na kwanta na nufa, na ɗauki wayata, na nemi gefen gadonta na zauna. Wayan na kunna na fara dube-dube a ciki. Ummatu ce ta shigo da jog ɗin kunu da madaidaiciyar sirba da ƙosai a ciki. Abun mamaki, cikin mutunci Gwaggo ta karɓa. Sani ya albarka, ai Ibrahim ya yi sa'ar mata. Rabu, wallahi ina jin daɗin zama da ke saboda kina mutunta ni, Allah ya miki albarka. Ita kanta Ummatu sai da ta yi mamaki, da yake ta san halin gwaggon, sai ta yi dariya kawai ta girgiza kanta ta fita daga ɗakin.
Ni ma da na san da ni take, ban kuma tanka mata ba. Na ci gaba da duba text ɗin da Alhaji Nura ya turo. Ina mamakin al'amarin. Kiran wayar sani ya katse ni da sauri na ɗaga na saka a kunne na. Yanda ya amsa gaisuwa ta yasa na ji jiki na yi sanyi. Na ce, "Alhaji, na ga text ɗinka, amma kuma ban fahimci abin da kake nufi ba." A ɗan fusace ce, "Sa'ida, kada ki mayar da ni mana ƙaramin yaro. Jiya kin turo man text ɗin da ya hana ni bacci, amma kuma yanzu kina wata magana." A nutse na ce, "Alhaji, ka yi haƙuri, kai mini bayani da zan fahimta. Na dai ga text ɗinka, amma ban mayar maka da reply ba." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Haba Sa'ida, kada ki wasa da hankali na mana. Ni fa ba yaro bane ba, ballanta na ki zo min da wasa. Da gaske nake, auren ki zan yi, amma me ya sanya ke sa akwai alƙawarin aure a tsakaninki da yaron nan Khalid kika yi wasa da hankali na?" Jikina yayi sanyi, na ce, "Wace irin magana ce wannan? Waye kuma Khalid?" Lokacin da na yi magana ta yi daidai da lokacin da ya shigo ɗaki shi da Gwaggwa suka zuba min ido. Na ci gaba da cewa, "Alhaji, ina tambayar ka, kayi shiru. Waye Khalid da har kake wata magana a kansa? Yanzu a duniya na rasa mijin da zan aura sai Khalid? Don Allah ka daina wannan magana. Sannan kuma text ɗin da ka gani, maybe ma shine ya ɗauka, ya ɗauki wayata a bayan idona ya turo maka, amma ni da hannuna wallahi ban tura maka wani text ba." A jiya zuciya sauke ce, "Okay to, har na ji ɗan daɗi a cikin zuciyata. Ya za a yi na maganar mu ta kwana?" Na ce, "Insha Allah yau ko gobe zan yanke shawara." Ya ce, "Haba Sa'ida, wace irin shawara ce wannan da har yanzu ba a yanke ta ba?" Na ce, "Alhaji, ka ƙara haƙuri don Allah." Ya ce, "Shikenan to, ina sauraron ki." Sallama maka na kashe waya tare a ɓace. Na kalle shi yana tsaye, idan sai ya kaɗa ya yi jajir, sai wani irin kallo yake min. "Khalid, waye ya baka izinin ɗaukar min waya?" Kai tsaye ce, "Ni ne na bawa kaina izini. Ko kina da abin da zaki yi ne?" Cike da mamaki nake kallon sa. Ya zare min manyan idanunsa da suka rini da kuma ɓacin rai da baƙin kishi, ya ce, "Ni kike ciwo fuska?" Na ce, "Me abincin fuskar sarkin taurin ido? Ina kai ina Alhaji Nura da har zaka ɗauki wayata ka rubuta masa text? Ka san dai ya kusa haifar ka ko?" Yana ƙoƙarin magana Gwaggo ta ce, "To, da ya kusa haifarsa me zai nuna masa? Namiji yake, shi ma namiji yake, sannan kuma duk abin da yake da shi, shi ma yana da shi, sai me kuma?" Kallanta ne ta ce, "Mara mutunci wacce bata san me santa ba. Da me Alhaji Nuran ya fi Khalid ɗin da har zaki dinga ci masa fuska?" Na ce, "Kin ga Gwaggo, ki cire kanki daga cikin wannan maganar, babu ruwanki. Ni babu wanda ya isa ya yi min dole a gidan nan. Wanda nake so zan aura, bana auren ƙaramin yaro, a ƙyale ni." Gwaggo ta fashe da kuka haɗi da faɗin, "Zagi zagi na zaki yi ne? Na ga kina wani zaburowa, ko kuma duka na zaki yi ne, butulu?" Hawaye suka shararo min. Na ce, "Mene na butulci kuma? Ina zaune a gadona mahaifina ina ciyar da kaina, sai ina zaune a gadon mahaifina ina ciyar da kaina, sai me? Mene na butulci da har kike kira na da kalmar?" Jikinta ne kuma yayi sanyi ganin ina kuka. Girgiza kansa ya fita daga ɗakin, zuciyarsa kamar ta babbake saboda ɓacin rai. Bayan fitarsa na share hawaye, miƙewa nai na fara haɗa kayan wanki na. Sai na ga tana satar kallo na. Ci gaba nai da abin da nake yi. Ta ce, "Sa'ida, kin ga yau dai kosan yayi kyau, gashi da zafin sa, ki zuba kunun mana ki sha sai ki wankin." Na ce, "A'a gogo, ba zan sha kunu ba, ki sha kawai." Shiru tai tana kallo na tsaf. Na gama haɗa wankin, na fita da shi can bakin rijiya na zube su. Komawa ɗakin ne na ɗauko Indomie biyu, ƙaramin gas ɗina na kunna, na ɗora tukunya da ruwa a kai, na zuba Indomie ɗin a ciki. Ina zaune a gurin ta dahu, na janye a plate, na juya a plate, kana na kashe gas ɗin. Nan tsakar gidan na zauna a nutse, na ci, na fara ci, ina nazarin rayuwa. Wai ni goggo take kira da butulu? Rayuwa kenan. Ina zaune da plate ɗin Indomie ɗina sai a gabana, kallo guda sai gashi ya shigo gidan. Kallo guda ne masa, na kau da kai na gani ne ya tsaya yana kallon kayan wanki na da na jibge a bakin rijiya. Minti 2 ya wuce daga gurin. Miƙewa na yi na share tsakar gidan, sannan na shiga ɗakin na har haɗo kayan wanke-wanke, na fito da shi bakin rijiyar. Ɗakin na koma na same ta, ta fara kaɗin lagwani. Na ce, "Gwaggo, zan fara wanki, ina so na share miki ɗakin." Ta ce, "Ki je ki wankin ki, idan na tashi na share." Ba tare da na ce mata komai ba na fita daga ɗakin. Samun sa ne zaune a bakin rijiya, daga shi sai gajeren wando, yana wanke kayan bol ɗinsa. Tsigar jikina ce ta tashi, na tsani na gan shi babu sutura a jikinsa. Nakan ji wani irin yanayi a tare da ni.
Kamar na koma ɗaki na zauna, idan ya gama abin da yake na zo ne wankin. Sai dai na daure kawai na ja bokiti da ruwa a ciki, na zuba omo, na sunkuya na fara cuɗa wankin. Shiru gudun yana ta cuɗa kayansa, nima ina cuɗa nawa. Sunkuya da ɗan gyara da na ɗan gyara karaf na kama shi yana sata kallon ƙirjina. Cikin dubara na duba, sai na ga ashe gurin sunkuya ɗin wuyan rigai ya zame ga baki ɗaya, breast ɗina yana ganin su. Girgiza kaina kawai ne na miƙe, kujera ya tsugunu na je na ɗauko, na zauna a kai na ci gaba da abin da nake yi. Hannunsa ya miƙa ya ɗauki brassiere ta ya sa a cikin ruwan omon da ke gabansa ya fara cuɗawa. Rai a ɓace na kalle shi da faɗin, "Ranka zai ɓaci idan baka miƙo min rigar nan ba." Ofan bai ce min ba, ya ci gaba da cuɗa brassiere yana gyara ta. Na ce, "Khalid, ko baka ji abin da na ce ba?" Babu walwala a tare da shi ya ce, "Na ji, ashe akwai sauran wani abu da zaki mini bayan wanda kika yi mini ɗazu?" A zazafa na ce, "Na yi maka ɗan, ai kai ka janyo, miye ruwanka da wayata? Ko kuma Alhaji Nura sa'an ka ne? Wallahi ka nutsu ka shiga hankalinka, idan ba haka ba kana tare da ɓacin rai." Cike da nuna rashin damuwa ya ce, "Matukar akan ki ne, a shirye nake da kowane irin ɓacin rai, kuma wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare za ki gane baki da wayo." Da sauri na ce, "Ni kake faɗa wannan maganar?" Shiru ya ci gaba da abin da yake. A fusace na kai hannuna na fuske rigar da ya murɗe mini hannu har sai da ya yi ƙas. Cike da mamaki nake kallon sa ya ce, "Ki ƙyale ni na ci gaba da wankewa, hakan na rage mini raɗaɗi." Gabana ya faɗi, wanke brassiere har wani jin daɗi ne? Lallai Khalid fitinanne ne. Kallo na yayi da wani munafikin murmushi a fuskarsa ya ce, "Na gama kamar ta yi miki kaɗan, idan na tashi haɗa miki lefe wacce ta fi ta girma zan saya miki." Na ji wani irin takaici ya rufe ni, wai ni ya zan yi da yaron nan ne? Shammatarsa ne na zubar da ruwan omon da ke gabansa, sai ya murmushi ya cire brassiere a cikin bokitin kawai. Na ga yana matsa ta ko kokonta kamar yana taɓa nono, sai lumshe ido yake yi yana cizon lips ɗinsa. Ruwan omon da ke gabana na ɗaga na kwara masa a jikinsa, hakan ya daidai da fitowar Ummatu daga gurinta. Ya miƙe tsaye da brassiere a hannunsa, ganin mahaifiyarsa ya sa ya yi saurin mayar da fuskarsa ta salaya. "Anti Sa'ida, mene miki kika watsa mini ruwan wanki?" Shiru na, jikina ya sanyi da irin kallon banzan da mahaifiyar ta suke mini. Ta kalle ni rai a ɓaci ta ce, "Khalid, me wannan a hannunka?" Da sauri ya kalli hannun nasu, sai kuma ya jefo min brassiere da faɗin, "Ummatu, ban san na riƙe ba ma, maybe ma a cikin ruwan wankin nata da ta watsa mini ta haɗo da shi." Ta kalle ni da rai a ɓace, "Sa'ida, wani tsabar rashin mutunci ne wannan? Me ya maki dan wulakanci zaki watsa masa ruwan wanki a jiki?" Shiru ne mata dai, shiru ne mata, ba wai dan bani da amsar da zan bata ba, sai dai sanin da na yi cewa duk abin da zan faɗa mata ya yi mini ba yarda za ta yi ba. Gwaggo ta fito daga ɗakin tana faɗin, "Me kuma yake faruwa nake jin hayaniya?" Ummatu da saurinta ta ce, "Gwaggo, duba jikin Khalid mana ki gani." Saboda tsabar ita ta cika iya shege, ta ɗauki ruwan wankinta ta watsa masa a jikinsa. Gwaggo da sauri ta kalli Khalid ɗin jikinsa jagab da ruwan dauɗa. Cike da mamaki ta ce, "Jarumi, me ya haɗa ku? Na san kuma dai ruwan baya, na dai san ruwa baya tsami banza." Girgiza kansa ya ce, "Gwaggo, daga kawai zan taimaka mata da wanki shine ta mini wannan wulakancin." Ta ce, "Haba Sa'ida, me ya sanya kike aikata haka wai?" Ra'a ce na ɗago ina kallon su na ce, "Lokacin da na fito da wanki na ban ce kowa ya taimaka min ba. Akan me zai zo ya sa mini hannu sai ka ce sa'arsa don wulakanci ya ɗauki brassiere ya ce zai wanke?" Gwaggo ta riƙe bakinta tana yi masa wani irin kallo mai kama da harara. Umma ta ce, "Ke Sa'ida, kada ki masa sharri. Ya shi ɗauki rigar nonon naki bayan ke kika watsa masa ruwan dauɗa da ita a ciki?" Na ce, "Ummatu kenan, ba sharri ne masa ba, da idon ki fa kin gani, amma kuma zaki ce ne masa sharri?" Gwaggo ta ce, "To duk dai maganar nan ta wuce, kada a ƙara tayar da ita. Kai kuma Khalid, babu ruwanka da ita." Ya ce, "Yanzu ke Gwaggo kin yarda zan aikata haka? Oke, idan ma brassiere ta na ɗauka domin na wanke mata, to me a ciki? Ai ba ƙirjinta na taɓa ba, ballanta na te mini sharri." Gwaggo ta ce, "Ai kuwa dai babu laifi a ciki, tunda ta ce ba ta so kuma sai ka ƙyale ta." Tsaki ya ja ya bar wurin yana faɗin, "Daga abin alkhairi sai sharri ya biyo baya. Wata rana ma cewa zaki na ta murmushe ki." Ummatu ta yi saurin faɗin, "Allah ya kiyaye." Bayansa ta bi tana surutai, ita ma gwaggon ɗakinta ta koma ta ci gaba da abin da take yi. Tana zaune ne ɗan dan tsakar gidanta ya fito daga ɗakin nasa.
Cikin shirin fita ya gayu cikin ƙananan kaya, sai ƙamshin turare yake yi. Khalid akwai tsafta da ƙwalisa, kayansa kullum a goge, gashi bai yarda da fesa turare mai arha ba. Khalid, zo nan, ina so ne magana da kai. A nutse ya je ya samu gefen ta ya zauna. Ta ce, "Kana ji na ko?" Ya ce, "Eh Umma, ina jinki." Ta ce, "Ni ba zan raba ka da 'yar uwarka ba Sa'ida, ba zan raba ka da 'yar uwarka Sa'ida ba, amma ina so kai nesa da ita, don gabaki ɗaya ni yarinyar bata kwanta min a rai ba. Ina jin tsoro ta je ta yi lalata a waje ta laƙaba maka sharri. Ka daina shiga sabgarta." A sanye ya ce, "Ummatu, me yasa ya kike mata irin wannan zargin?" Ta ce, "Kai Khalid, kai yaro ne, kai yaro ne, ba ka san me duniya take ciki ba. Gabaki ɗaya jama'ar gari kallon lalatacciya suke mata. Dan ni akwai wacce ta kawo mini magana kan cewa wai babu irin lalatar da ba ta yi da maza a gurin aikinta. Wannan dalilin yasa na ce maka kai nesa da ita. Ba na so ta je ta yo cikin shege ta ɗora maka kai yasa." To masu sauraro duka, ina ga bari dai mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.